بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wusatu Abuja don tafsirin Qur'ani, bisa ga horewa da amincewa da Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna ƙara miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Muna kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka kuma a amshi kyawawan addu'o'insu. Abin da ya dame mu Allah ya magance mana, abin da za mu iya Allah ya sauwaƙe mana, wanda ba za mu iya ba muna roƙon Allah subhanahu wataala ya wuce mana gaba a kansa. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 22 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437. Wata Ramadana yana ta tafiya, zai tafi ya bar mu. Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu na bare. A gabanin fara karatu, kamar yadda muka faɗa a baya, kafafen watsa labarai da aka samu wasu ƴan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi, da sukan ɗauki nauyin darasi a riƙa sakawa. Tun kwanakin baya ban yi bayani ba, akwai wasu ƴan uwa da suka ɗauki nauyin darasi ɗin da ake yi na tafsiri a nan a Horizon na Jigawa, a gidan rediyo ne, ana sa daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe. Sannan kuma akwai Ray Power na Kano, su a ƙashin kansu suke sa karatun, ba ma biya aka yi ba. So waɗanda suke sanya wannan darasi a kafafen watsa labarai da muke da labari yanzu sun kai kenan guda 21. Duk waɗanda suka taimaka da kuɗinsu ko kuma da damar da suke da shi suka saka, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsunduma su a firdausi gobe kiyama. Baya ga wannan akwai tambayoyinku, babu laifi kamar kullum a fara da abin da ya sauwaka a cikinsu. Tambayoyin suna yawa, wani kuma wasu sukan so kansu mutum da ya rubuta tambaya guda bakwai, kaga yaushe za a karanta, tunda ma a karatun gaba ɗaya bai wuce guda biyu ko uku ake magana a kai. To in za mu yi tambaya ɗin mu riƙa takaita rubutu, kuma mu yi tambaya ɗaya kawai mai ma'ana. In aka amsa gaba sai ka rubuta wata, amma a cikin takarda ɗaya ka yi tambaya biyu ko uku, to wanne za a ji? Kuma ba kai kaɗai kai turo tambayoyin ba, da dama sun turo. Wani lokaci aka za a tara tambayoyin su cika aljihun mai tarawa, ga shi dan Injiniya Ibrahim. To gaga ba zai yi wanda ɗaya ko biyu ake ɗauka amsa, sosai mu koyi wannan. Kuma na ɗaya, na biyu, idan ka yi tambaya aka amsa kana neman ko ƙarin bayani, ya dace zama akwai ladabi a ciki. Na ji kaza, na fahimta, Allah ya saka da alkhairi, amma kaza nake neman clarification a kai. To wani sai kaga ya rubuta tambayar kamar wani wajibi ne sai an amsa masa ita, babu lafazi na ganin cewa wai amsa tambayar da aka yi ma taimakawa aka yi. Na fahimci kaza amma kaza ya dace a ce kuma nake so a ƙara mun bayani akai. To ya dace muna tambaya ya zama akwai kalma ta ladabi a ciki. Na ji bayanin da aka yi, Allah ya saka da alkhairi, to amma in kaza kuma ya faru ya za a yi? To wannan ladabi addini ya karantar da mu.
Addinin Musulunci addinin ladabi ne. In muna neman ilimi sai da ladabi. Sahabi Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yakan je gidan Zaid ibn Sabit koyan karatu radiyallahu anhu, wanda dukkanin su sahabbai ne. Ibn Abbas idan ya je ƙofar gidan sai ya kwanta. In an ce ka aika malam ya fito kai tambaya, sai ya ce a me dalili? Sai ya ce saboda Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Shi haka yana ga rashin ladabi ne je ƙofar gidan malami ya ma ce malam fito ina da tambaya, sai dai kwanta akan yashi a ƙofar gida. Me dalili? Ba zai fito da shi ba. Amma yanzu ɗalibi zai iya maka miss call, yana so ya kaga miss call ɗin ka kira shi. Wani kuma zai zo a kan mashin bai sauka ba ko a mota ya riƙa ɗin hon, wai mene ne, wai kan ji hon ɗin ga fito sai ka ce. Allah subhanahu wataala ya taimake mu wajen gyara ɗabi'unmu. Allah ya sa mu wanye lafiya. Har hidima yake masa, idan yayi hidima da yawa shi da kansa zai da sai ya ce Ibn Abbas ko akwai matsala ne, saboda in ya zo zai hau dabba sai ya zo ya kama masa, in ya kwabe takalmi sai ya ɗauka masa, in ya ɗauko ruwan alwala sai ya ɗauka. In aka yi magana sai ya ce haka za umirna an nasna bi ulama'ina, haka aka umurce mu mu yi wa malaman mu. Ni dai na yafe maka, amma in kai wa malami haka daidai ne, amma ko ba a ce ka bauta wa malami ba, amma girmamawa da mutunta a ɗaukan kaya wannan ya halatta. Amma in kuma ni ne to na yafe maka, amma yin wannan din daidai ne insha Allah ta'ala. Allah ya samu wanye lafiya. So yana da kyau a koyi ladabi. A tambaya na farko tace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina tsammanin daga mace dace zama. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina yi wa malam fatan alkhairi da dukkanin al'umma. Na biyu, malam menene matsayin miji da yake dukan matarsa har ya fitar mata da jini, kuma yake cewa zai kashe ta da makami, sannan kuma ya yi mata fyaɗe da cin mutuncin iyayenta? Ina idan ta nemi ya sake ta tayi laifi? An yi wannan tambaya zuwa ga Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a ƙasar Saudi Arabia da ke karantar da addini kuma wanda yake ya shahara wajen fatawa. Ya amsa tambaya a cikin fatawarsa, fatawoyinsa na da namba ta 149,359 akan menene matsayin mijin da yake wa matarsa wannan, shin ya halatta ta nemi shika? Yace in dai bayanin da kika yi zai dake ki har ya ji miki ciwo ya zubar da jini, kuma ke ba mummunan cin mutuncinsa kika yi ko kuma da kuwa kuka yi yafi ƙarfin ki ba, dan akwai matan da kuwa suke da miji, idan yafi ƙarfin da tun da shi namiji ne to kuma sai ta ce ya doke ta, ita kuma ta fara kai hannu. To inda kuwa aka yi babinsa daban, sai in ce miki gaba karke take ƙara da kuwa da shi, don daman wallaisa tsakar karɓunsa. Shi namiji ba irin mace ba ne, in kika tsokano shi to wani idan ma ba shaidan yayi nasara a kansa sai je halakar da ke. Karke daki da ku da shi, shi za ki ga jikinsa kaman ice yake. To shi namiji fa ya cika ƙarfi ka riƙe shi ka ji kaman ka riƙe katako, shi ado ne. Amma mace fa idan ka riƙe ta ka ji kaman katako, wannan kuma dangerous ne. Ita ka'ida ka ji ta laushi laushi kamar ruwa, ana riƙe sai ta lankwashe haka, to shine yabo. Amma namiji kuma in ka riƙe haka sai ya lankwashe, to ya zama hawainiya. Shi asalin namiji ka riƙe ka ji abin kaman ƙarfe, ka murda ka ji a tsaye, to shi yabo ne. Amma idan ka cika ƙarfi to don kuka yi saɓani sai dai ka kwana a waje ko ka shiga itikafin da babu azumi. So shi sa a gane su halittar su daman halitta ce ta sakalci, shi kuma halittarsa halitta ce ta me, ta juriya da bautuwa. Shi sa aka ce ya fita waje ta harka, ita kuma tana gida. Shi sa daga mace in ta zama ta shiga aikin namiji kamar irin matan wanda ba musulmi da suke noma, in sai ga ta koma gaba ba musulmi sai ga kamar namiji, za ka ga ta murde ta murde sai ga kamar alade ke tafiya. To a ka'ida halittar ki ba irin nasa ba ne, ba daidai ba ne ki da ki namiji. Idan haka kawai a zalunci ya dake ki har ya zubar miki da jini, malam ya ce ki nemi shika yana da kyau. Matukar ya daina bai daina ba, a nemi shika yana da kyau. Saboda ana yin aure ne don biyayya, ana yin aure ne don a shiga aljanna. Kuma in mutum na tozartawa yayi yawa, biyayyar ba ta yiwa. In kuma aka rasa biyayya to kuma zaki kai kanki wuta kenan. So da haka ka'idan musulunci la darara wala birara, babu cuta babu cutarwa. Nasiha ta gaba, mata da yawa suna cikin kunci. Wani lokaci akwai kuskuren su, amma lokaci da dama kuma ana samun kuskuren mu mazaje din. Allah ya mana wasiya da mu riƙa kyautatawa zuwa ga mata. Mu duba cikin suratul nisa, sura ta 4 aya ta 19, Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku riƙa zamantakewa da su da kyautatawa. Namiji ka mace ba irin ka ba ne, in tayi kuskuren a riƙa yin haƙuri, a riƙa yin haƙuri. Kuma matan ba kuma an ce ki kuskuren ba, ki yi ƙoƙari ki zama kina kyautata mijinki, ya zama lafazinki mai daɗin ji ne, kare zama kina magana da miji da lafazi kamar mai na cin mutunci.
Karki daga hannu ki dake shi, ko da bata miki da kyauta lafazi. Kai kuma idan shedan ya sa ta yi wannan, kar ka biye mata. Wajibi mu riƙa danna zukatanmu, saboda shedan ne zai ga maka ni ne fa mai gida, ni ne fa oga, ni ne boss din. To sai ka ji zaka ɗauki doka a hannunka kuma kai abin da bai dace ba. Mu riƙa kiyaye wannan. Baya ga wannan, akwai hadisi na Imam Bukhari rahimahullah na 3331, wanda Imam Muslim rahimahullah ka hadisi na 1468 da manzon Allah yake cewa istawsu bin nisa'i khaira. Ina muku wasiya da ku riƙa kyautatawa mata da alheri. Mace ba irin ka ba ne, ko da shedan ya sa ta yi wani abu ya zama yafiyan yafiyawa, amma ba daidai ba ne har ya kai ga cin mutuncin iyaye, wannan bai da bai dace ba ko kaɗan. Sannan ga hadisin khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, hadisin cikin Tirmizi wanda yake cikin kuma sahihu Tirmizi. Annabi yake cewa mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi ga iyalansa, ni kuma na fi ku alkhairi zuwa ga iyalaina. Mata suna da kurakure da yawa, amma dole mu riƙa ninka haƙuri din. Kuma cin mutuncin iyaye bai halatta ba, saboda hadisin Abu Dharr rahimahullah ya ce wala tuqabbi, kar ka muzanta wa mace, ko da babanta na wani laifi, kada dan ka tashi zagin ta ka kira babanta ka aibata laifin nasa, ba a yin haka. Ko da akwai saɓani tsakanin kai da ita, ma kada ka shigo da iyaye ciki, kuma ke ma kar ki shigo da iyayensa. Wannan duk yana daga cikin abubuwa da ya dace mu kiyaye. Bisa ga tambayar ki, idan abin da kika faɗa haka yake, yana duka ya ci mutuncin ki har ya zubar da jini, kuma ba ke kika jawo kanki, kuma shi shedan yayi nasara a kansa ba, to ya halatta ki nemi shika ku rabu. Wannan ita ce fatawar malamai, saboda babu cuta babu cutarwa. Idan ku abu zai kai ga cutar da ke ko ya kai ga rasa rayuwarki, to gara a hakura da wannan aure din, ayi fatan Allah ya kawo mafi alkhairi. Wannan ita ce amsar tambayar ki da malamai suka yi, wallahu ta'ala a'lam. Sai na biyu, mutumin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mutumin da ya rasa raka'o'in biyun farko na sallar isha ko magariba, idan ya tashi cika sallah zai kawo karatunsa a bayyane ne ko a sirrance? Allah ya kara wa malam lafiya da imani, amin. Allah ya saka da alheri. Na gode da wannan addu'a mai daraja. A ƙa'ida yanzu a sallah, ni ne zan yi sallar magariba, raka uku take, nawa take da shi? Uku. Idan a raka'ar farko na yi fatiha ban yi sura ba, raka'a na biyu na yi fatiha ban yi sura ba, na raka'a na uku na yi fatiha ban yi sura ba, shin sallar ta yi ko kuma akwai kabli a kaina? Na'am. In ka yi, mai dalilin hujjan yinta? Mai dalili? Sai ka kawo hujja. Dan uwa ya ce fatiha ne wajibi. Gaskiyar magana, Allah ya ji kan magabatan mu malaman fiqh, akwai wanda suke ga in ka bar sura zaka iya yin kabli, amma abin da ya tabbata a sunna, ya halatta a raka'ar farko da ta biyu da ta uku duka kai fatiha, in kai sallar ta yi, babu kabli babu ba'di. Saboda akwai jawazul iktisar ala al-fatiha. An ka duba cikin sifar salatin nabi, ai Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu da ya tsawaita sallah, wani matashi da ya koma gefe da ya sallata fatiha kadai, da ya ga manzon Allah bai ce yayi kuskure ba, kuma bai ce akwai kabli a kansa ba. Da wannan malamai suka ce karanta fatiha in ka bari ita ce babu sallah. Mun yi magana akan darajar fatiha, amma ƙara sura wannan ko ba a ƙara ba sallar ta yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutum sallar da muka saba, sai siffa ta biyu shine raka'o'i biyun farko ayi fatiha da sura, raka'a ta ƙarshe a magariba ayi fatiha babu sura. To wannan siffa ta yi, raka'o'in farko ayi fatiha fatiha sai a ƙara sura sura, raka'a ta ƙarshe sai ayi fatiha. Ko kuma in isha ne raka'o'in biyu ƙarshe ayi fatiha. Wannan siffa ta biyu ta dace da sunna, akwai hadisi a Bukhari. Sai siffa ta uku, raka'o'in farko guda biyu ayi fatiha, kuma kowace raka'a sai a ƙara sura biyu akai. Misali, raka'ar farko sai kai fatiha, sai kai alantara kaifa, sai kai li'ila fi Quraish. Raka'a ta biyu sai kai fatiha, misali sai kai ara'aita alladhi yukadibu bid-din, sai kai qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta uku sai kai fatiha, sai kai qul huwallahu. Raka'a ta huɗu sai kai fatiha, sai kai qul a'udhu birabbil falaq. Idan kai sallar dan ya dace da suna, don manzon Allah yana yin wannan. So duka waɗannan fuskoki guda uku hadisi sun tabbata a cikin Bukhari da Muslim cewa ya halatta ayi, kuma aka yi sallar ta yi. So tambayar shi ne, mutum ya zo sallah, a sallar misali bari mu ba da misali sallar isha, kamar yadda tambayar ta nuna, ko magariba, mu ce isha, sai ya samu raka'a biyu na farko, da ya tashi cikawa zai bayyana karatu ko zai ɓoye? A ƙa'ida zai ɓoye karatu ne. Abinda ka samu a sallah, farkon sallah ɗin liman na yin sallama, to sai ka kaddara sallar kaman kai kaɗai kake yanzu, kana da raka'a biyu, za ka kammala ta. Duka saɓani, shin sallah ana rama abin da aka rasa ne ko kuma ana cika tata?
Saboda hadisi a Bukhari ya tabbatar da cewa ana cikawa ne, maza adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Kalmar fa atimmu, ku cika, ita ce riwayar da ma Imam Malik rahimahullah ya kawo cikin Muwatta Malik. Bai kawo riwayar faqdu ba, don kalmar fa atimmu, cewa cika sallah ake, ita da tabbata a sunna, cewa sallah cika ta ake yi. So da haka misali liman yayi sallama, da ka tashi zaka karu, yayi raka'a biyu a isha, kai ka samu biyu, sai ya sallama, biyunka na ƙarshe da zaka cika, to kawai sai kai Fatiha kuma a ɓoye. Idan kuma ka ƙara sura kai laifi? Baka yi ba, saboda ai akwai siffa da muka kira a baya na cewa ya halatta a raka'o'in biyun ƙarshe a ƙara sura a kansu. So kenan ya zama wannan siffar kai, amma in kai Fatiha kadai kuma ka ɓoye yayi, saboda raka'o'in farko da ka samu da liman su ne farkon sallar ka. Ba cewa aka yi kayi reverse ka koma baya ba, a'a, gaba zaka ci gaba, ba magana reverse a sallah. In kace zaka koma kai wanda ka rasa, to ya zama reverse ake. To cewa kai fa a cin mu, je ka gaba ka cika. To abin da yake ƙarshen raka'o'i biyu na liman guda biyu da ka samu shine ƙarshen nasa, kai kuma shine farkon naka. So da ka raka'o'in liman na ƙarshe guda biyu, kai kuma su ne me raka'o'in ka biyu na farko, saboda hadisin maza adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. In muka duba al-majmu' na Imam an-Nawawi rahimahullah, juz'i na 4, shafi na 117, ya ce abin da mafiya yawan magabata suka tafi aka shine sallah cikawa ake ba ramawa ake yi ba. Don haka daga ciki ya kawo maganar cewa Sa'id ibn Musayyib rahimahullah ya ce zaka cika ne, ba zaka koma da baya karama ba. Ya kawo maganar Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayh cewa cika sallah ake ba rama ake ba. Ya kawo maganar Al-Ata ibn Abi Rabah rahmatullahi alayh cewa sallah ana cikawa ne ba ramawa ba. Ya kawo maganar Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayh cewa sallah cikawa ake ba rama aka yake ba. Haka akwai maganar Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri rahmatullahi alayh cewa ana cikawa ba ramawa ake ba. Haka akwai maganar Imam al-Auza'i, Abdurrahman al-Auza'i rahmatullahi alayh. Duka waɗannan sun karanta da cewa ana cika sallah ne ba ana rama abin da ya kubuce ba. Haka kuma Ibn al-Munzir rahimahullahu ta'ala ya ce wannan ita ce fahimtar da Sayyidina Umar yake karantarwa, ita ce Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake karantarwa, kuma ita ce Abu Darda ya karantar. Duk waɗannan sun yi tarayya akan cika sallah ake. Don haka misali ka zo ka samu sallar magariba raka'a ɗaya, liman yayi biyu, da ka samu afuwan da ka samu, na'am, raka'a biyu ka samu da liman baka samu ɗaya ba, shine ka rasa raka'ar farko. Yana sallama, assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, saura raka'a dai akan sa. To kana miƙewa, aikin da ke gaban ka gaba za ka yi, ba za ka yi riba ba. Gaban nan da za ka yi shine sai ka tuna yanzu ni kada ina sallah na yi raka'a biyu, yayi zan cika da ta uku? Ta uku ana buƙatar mafi kankanta ne suratul Fatiha kuma a ɓoye a sallar magariba, sai ka yi Fatiha kawai a ɓoye, sai ka yi ruku'i, sai ka miƙo, sai ka kammala sallar ka. Wannan shine ka'ida. Idan kuma raka'a na isha ne, misali ka zo ka samu raka'a biyu da liman, biyun da ka samu a ɓoye ne, shi su ne raka'o'in ƙarshe na sallah, kai kuma shine farkon sallar ka. So yana idar da sallah, fa a mu me za ka yi? Cika da sallah. Kana miƙewa, kowace raka'a sai kai Fatiha a ɓoye, ka kammala. Ala ayi halin, abin da kai kake fahimta shine ai raka'o'i biyun da ka samu da liman ya ɓoye karatu, kana zaton Fatiha kada yayi, kuma in ka cika ta biyu duka Fatiha, ya za a yi sallah babu sura? To sai mu ce maka ga wancan hadisin Bukhari na Mu'adh bin Jabal, ai Fatiha kan ake a sallar gaba ɗaya kuma ta yi. Saboda abin da ke rudar da mutane, ai raka'o'i biyun ƙarshen da na samu Fatiha ne only, to yanzu ai sai na ƙara sura. A'a, idan duka su sallar ma Fatiha aka yi, tayi a sunna. Wannan akwai hadisi a Bukhari, Fatiha kadai shine wajibi, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab, faqra ma tayassara min alquran. Ma tayassara nan kuma shine Fatiha, dole sai ka yi shi. So da wannan shine abin da malamai, Allah ya musu rahama, suka tafi akai. Kuma baya ga nan suka ce ko da riwayar maza adraktum fasallu wa ma fatakum faqdu da aka kawo, to ko da faqdu ne, kalmar faqdu a Larabci na ɗaukan fa'atin mu, ba kai making up din ba ne, kai complete ne yana ɗauka. Ka duba cikin Qur'ani da Allah ya kawo magana aikin hajji a suratul Baqara aya ta 200, sai ce fa iza qadaytum manasikakum. Da aka ce in kun kammala aikin haji, koma baya za ka yi ko gaba za ka kammala? Ai kana gangarowa a Arfa ka zo Muzdalifa ka kwana, ai gaba kake ba baya ba. So kaga sai aiki da kalmar fa iza qadaytum kuma iya nufin ayi complete ne, ba ayi making up wani aiki ba. So zaka hatta ma'anar faqadu din ma fa'atin mu yana dacewa da haka. Kuma an yi tambayar nan zuwa ga lajnatul da'ima lil buhuth ilmiya akan menene matsayin sallah, shin za a rama ne ko za a cika? A mujalladi na 7 shafi 322 suka ce cika sallah ake ba ramawa ba. So magana mafi inganci, sallah kullum idan liman ya sallama an ka miƙe, sai ka yi azumin ni kaɗai nake sallah yanzu a gabar nan.
Yayi zan ci gaba ko gaba za ka ci gaba, karka ce za ka dawo da baya karama, gaba ake kammalawa. Wallahu ta'ala ala. Yayi muke da lokaci? Ina ga sai dai mu yi haƙuri a nan ko lokacin ya ja, insha Allah ta'ala sai mu haƙura akan tambayoyi guda biyu, ba za mu iya ƙara ba. Jiya da ikon Allah mun tsaya akan daidai aya ta 43 a cikin suratul Baqara, darasi kuma na 21. Yau za mu tashi a darasi na 22 cikin taimakon Allah daidai kan aya ta 44. A jiya abin da muka karanta, Allah subhanahu wataala ya ja hankalin Banu Isra'ila, al-Yahudu wan Nasara, tare mu ma da ammana wa'azi cewa ku yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad wanda ke gaskata abin da ke tare da ku na Attaura da Linjila. Kada ku zama kafiran farko da shi, kada ku sai da ayoyin Allah don neman darajar duniya. Allah ya ce ni kaɗai za ku yi takawa zuwa gare ni. Allah ya ƙara jan hankalinsu kada a riƙa jirkita ƙarya da gaskiya, ana ɓoye gaskiya alhali an sani. Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, kuma ku riƙa yin sallah a jam'i tare da masu yin sallah a jam'i. Na'am, sai Qur'ani ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟
Allah ya ce a ta'amuruna nasa, kuna umurtan mutane bilbirri da nagarta, wa tansawna anfusakum, kuma kuna mantar da kawunanku, wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta littafin da ke tare da ku na At-Taura. Allah ya ce afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ku fahimta ba? A ta'amuruna nasa, wannan alifun din ana ce masa aliful istifham, wato adatul istifham ne, alama ne na tambaya, kamar alamar ayat tambaya da muke aiki da shi ne. To tambaya kuma a Larabci akwai abin da ake cewa istifhamul inkari wa tawbih, shine ana iya yin tambaya amma ana kalubalantan aikin da kai ne, kuma ana muzanta aikin mai aiki. To a nan shi aka yi, shine ana tambayan abin mamaki tare da inkarin aikin su da kuma nuna munin aikin. Allah ya ce a ta'muruna nasa, yanzu kuna umurtan mutane bilbirri da ayyukan nagarta. Dalilin saukan ayar, al-yahudu wan nasara, kamar yadda jiya muka kawo examples daga cikin takardunsu, sun karanta annabin ƙarshen zamani shine Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akan zai zo shi, sun amince da wannan, amma su ba za su yadda su bi shi ba. Me dalili? Saboda bin sa zai iya sa su rasa shugabanci. Su suna da shugabanci, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Wani an bashi mai anguwa, wani dagaci ne, wani bulama ne, wani dan jauro ne na anguwa, kowa da dan abin da aka bashi, wani sarki ne na yanka. To wannan mulkin duniya sai suka fahimci muna bin Annabi Muhammad, yanzu mun rasa mulkin na za mu zama talakawa. To sai suka ba da muhimmanci akan kujerarsu ta mulki akan me? Akan bin gaskiya. Shi yasa idan aka ritsa su gaba da gaba, don Allah abin da Muhammad ke faɗa gaskiya ne ko ƙarya? Sai su ce gaskiya yake gaya muku. Me yasa ba za ku yi ba? Sai su ce saboda mulkin mu. Sun tabbatar da gaskiya ne, amma ba za su ba saboda mulki. In kuma ka tambaye su a bainar jama'a, sai su ce kai, ba mai da abin da yake faɗa ba. But amma idan kuma ya zama ba a cikin jama'a ka tambaye su ba, kai kaɗai ne, sai ce abin da yake faɗa gaskiya ne. To shine sai Allah ya ja hankalinsu ya ce me yasa kuke haka? A ɓoye kuna gaya wa mutane nagarta, har ma sukan ce wa ɗan uwansu idan bai da mulki, kai baka da mulki, ka yi sa ka je ka bi Muhammad, addinin sa gaskiya ne. Mu matsalar da ya hana mu bin sa shine mulkin mu. Shi yasa mulki wani lokaci in mutum bai yi sa'a ba, in ba Allah ya taimake shi ba, akwai jama'ar da mulki yake hana su bin Allah subhanahu wataala. Shine hatsarinsa, sai ya zama addinin kana so kai, amma mulkin kana ga ba za ka iya compromising wasu abubuwa ba. Sai mutum ya ba wa mulkin duniya muhimmanci, sai walakantar da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan kuskure ne. Kullum mu riƙa ba da priority, muhimmanci akan lahira ba duniya ba. Ita duniya kan mulkin duniya nawa yake ne a duniya fa? Babu wani mulkin da ba a ce ga tsofan kaza ba. Akwai tsofan sarki, akwai tsofan ciyaman, akwai tsofan kansila, tsofan kwamishina, tsofan minista, tsohon gwamna, tsohon kaza da kaza, amma ba taɓa cewa ga tsohon ɗan aljanna ba. To aljanna kake nema, in gaji ga fakali dina fiha abada ne. To me saura ba sai ka neme ta ba? Ta ya za a kan mulkin duniya wanda ko da mutum ya ki Allah zai bari?
Saboda akwai wanda sun ƙi Allah kuma dole sun bari, kamar yadda bin Allah ba zai tabbatar da kai akai ba, akwai ran da Allah zai ɗauki rayuwarka kama ba duniyar gaba ɗaya. So wajibi ne mu riƙa ba da muhimmanci akan bin Allah fiye da dukkan wata ni'ima ta duniya. Ko da za mu rasa mulki, mu ba wa addini muhimmanci, saboda dukkan wata ni'imar da aka rasa da sauƙi, amma ran da aka yi barin imani to asara ta kare a wannan wurin. So duk wani abu a duniya ba mu da jarin da ya kai imaninmu da Allah subhanahu wataala. Za mu yi haƙura da kujerar mulki, za mu yi haƙura da rayuwarmu, za mu yi haƙura da aure, za mu yi haƙura da aiki, za mu yi haƙura da kasuwanci, za mu yi haƙura da komai akan me? Akan addininmu, don shi ne na farko. Duk wata ni'ima ta duniya ƙaramin al'amari ne. Mafhum? Tayyib. Don haka shine Allah yake musu wa'azi akan wannan. Hatta Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikan duniya, babban abin da ya fara kai shi zuwa ga munafurci matsalar mulki ne. Akan za a bashi sarauta a garin Madina, an gama shiri, an sa ranar wanka, za a yi nadi. Ana cikin wannan sai Annabi tsira dan sabra gare shi da garin Madina. Yana dawowa sai aka tattare aka koma gare shi, sai maganar sarauta ta lalace. Wannan ya mai da shi munafiki saboda ya rasa mulkin. Duk wannan munafurcin da ake magana akan sa akan matsalar mulki ya kai shi gare ta. To shi yasa dukkan mulki da Allah ya ba mu ɗaukaka Allah yake bayarwa, ko ya baka ko ya bashi ko ya ba wa kowa, to kada wannan ya sa mu yi sake da addini, saboda addinin shine kuma wanda ya riko da addinin Allah yake taimaka. Duk mulkin da kake ci lokacin sallah yayi, to za mu dan dakata a nan wurin tunda ni ne chairman, za a ba da hutu na minti 15, kowa sai je abin da ya dace. Kai sai ka je masallaci, mai sallah ya je, wanda ba zai wannan bai ɗauki maltina ya sha abinsa, wanda zai sha sigari ya fita ta fama bai shafe ka ba, kai dai ka ba da hutu a je a bauta Allah subhanahu wataala, kuma shine muhimmi gaba gare ka. Amma kar mu kai matakin da muna jin kunyan mu yi sallah ko mu ce za mu bauta Allah wai dan wane yana ganin mu, amma mun manta da Allah da ya ce mu yana ganin mu. A ko ina kake ranka daɗe, mu akwai haƙƙi na wajibi akan mu, shine za mu je mu yi sallah, kuma dokar kasa ta ba da yancin addini, muna buƙata a ba mu minti 10 zuwa 15 mu je mu yi sallah, ko ku ci gaba da mitin ko a jira mu mu je mu yi, haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala. Musamman idan ma ya zama lokacin azhar zai fita ba a yi ba, lokacin da asar zai fita ba a yi ba, inda akwai hali akwai darura da ke sa hada su lokaci ɗaya, to kaddara mitin da za a fara tun ƙarfe 11 har ƙarfe 6 ana yi, amma ba zai iya cewa zan yi magariba da zan yi azhar da la'asar ba, saboda me? Kar a ce shi mai addini ne. Kuma duk yadda ka ɓoye addinin, wanda yake makin addinin ba zai yarda da kai ba, saboda mai matuƙar bai ganka a wajen ibadansa tare da shi kuna yi ba, ba zai yarda da kai ba. Kuma matuƙar sunanka Muhammadu ne ko Isa ko Ɗanladi ko Garba, ya san duk sunan musulmai ne, ba zai yarda da kai ba. Amma dole sai ka ya ganka a wurin ibadansa da irin littafinsa da kunne yadda da kai. Amma duk yadda ka ɓoye addinin, ko ya kai dan a zauna lafiya, makiyin addinin ka wannan ba zai sa yadda da kai ba. Zama lafiya ɗaya ne, shine in ya ce Allah ba ɗaya ba ne, kai ma ka ce ba ɗaya ba ne, sai ku zauna lafiya. Amma matuƙar ka yadda Allah ɗaya ne, ko da ku a sukutu riba kai bai yadda da kai ba. Shi yasa Allah yake walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Matukar ba hanyar su ka zo ka bi ba, kuna haɗuwa wajen bauta ɗaya, to magana yadda da kai bai taso ba. Kawai sai dai ka riƙe Allah kuma ka yi gaskiya, Allah ya saving ɗinka da gaskiyarka. Za ka Allah ya ce a ta'amuruna nasu bilbir, kuna yi wa mutane umarni da albir. Kalmar albir a sauke sai a ce alheri da takawa, duka albir ne. Shi yasa Allah ya ce walakin albirra man ittaqa. Kuma idan kana so ka yi zaman mutum mai alheri, mai ayyuka na ƙwarai, wasu yadda manzon Allah ya mana ya ce shine ka yi riko da gaskiya. Ko me kake ka yi gaskiya. Kamar yadda hadisin Bukhari ya ce alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yutaba inda Allah siddiqan. Annabi ya ce ina horon ku da gaskiya, gaskiya tana iya kai ku zuwa ga albirru, shine nagarta, aikin alheri, kuma nagarta na kai ku ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana aiki da gaskiya, har a rubuta shi mutum mai tsananin gaskiya a wurin Allah subhanahu wataala. To da haka Allah ya ce kuna umurta da yin ayyuka na ƙwarai da takawa da abi Allah da ayi ikhlasi, duk ya shiga cikin albirru. Dukkan abin da Qur'ani ya ce ayi, ko farilla ne ko sunna ko mustahabbi, hadisi ya karantar ayi ya shiga cikin albirru. Watan sauna anfusakum, Allah ya ce kuna mantar da kawunanku, shine kun ce wane yayi, amma ku saboda mulkin duniya kun ce a'a, ku dai ku je ku bauta Allah, mu yanzu ba mu da ikon yin wannan. Shine watan sauna anfusakum, kuna manta kawunanku. Babu asarar da ta kai a duniya mutum ya manta da kansa. Ce sa Allah ya ja hankalinmu a ƙarshen suratul hashr da cewa wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Wato manta kai fa a Hausance shine a ce me sunanka ka ce na manta, kai dan wani gari ne ka ce na manta, ko kuma ka ga ɗanka na farko ka riƙa tunanin menene sunansa, menene ma tunanin a ce sunansa Abdullahi ko ki Abdullahi. To wannan shine manta kai a Hausance dan ka fahimta da kyau.
Wato mantuwa shine ka manta kai wane ne ma, menene sunanka ka manta, dan wani gari ne ka manta, a ina kai karatu ka manta, wani sadariya kake da shi ka manta, a ina aka haife ka ka manta, wace ce sunan iyalinka wallahi na manta, ƴaƴanka nawa ne na manta, me sunan su duk na manta. To wannan shine fa misalin a hausance akwai cutar mantuwa da ta kai wannan. To shine Allah ya ce wa tansawna anfusakum, har kuna mantawa da kawunanku. Shine mantuwa ta kai iyaka da har mutum ya manta da kansa. Kana gaya wani abin da yake yi mai kyau ne ya je yayi, amma kai ka ki saboda wani abu na duniya, wanda wannan abu na duniya din ko ba za ka dawama a kansa ba. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta littafi. Alkitaba a nan Ibnu Abbas Allah ya kara masa daji shine at-taura. Ga at-taura a hannunku, ga Deuteronomy 18:18 kuna karantawa. Kun san annabin ƙarshen zamanin zai zo, ya zo kuma kun yin aiki da abin da ya zo da shi. Ku bi shi kun kiyarda saboda me? Saboda kada ku rasa mulkin duniya. Wannan kuma aya wa'azi ne zuwa ga malamai da kuma ƴan uwana almajirai. Shine dukkan lokacin da mai karantarwa yake karantarwa ya kwatanta aiki da abin da yake karantarwa. Malami da liman ba mala'ika ba ne. Liman yana kuskure, sheik na kuskure, almuhaddith na kuskure, akar makalla na kuskure. Amma wajibi ne mai da'awa ya takaita kurakuransa. Na farko na wajibi ne mai da'awa ya zama dukkan abin da yake kaba'iri baya aikatawa, baya ƙarya, baya cin amana, baya zina, baya shan giya, baya luwaɗi, duk wani kaba'iri baya yi. Na biyu, dukkan abin da aka ce haramun ne, wajibi ne mai karantar da addini ya nisanci shi, malami ko almajiri. A matsayinsu na mutane ba mala'iku ba, suna iya kuskure. Akwai ɗan abin da kuskure zai faru ka yi ko ya yi ko na yi, to amma kar mu fada ga haramun ko kaba'iri. Wannan shine ka'ida ta mai da'awa. To inda barna ta faru shine kuma mai da'awa gaba ɗaya abin da yake karantarwa ya saba wa aikinsa, to wannan kuma ya zama halaka. Jama'a na farko da ya dace su riƙa aiki da abin da suke karantarwa su ne wanda suka san abu. An tambayi na Aisha radiyallahu anha, hadisin Bukhari, menene ɗabi'un Annabi tsira da aminci sabbata gare shi? Tace kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'unsa shine alqur'ani. Duk abin da Qur'ani ya ce ayi ya aikata, wanda ya ce a bari yayi ƙoƙarin bari. To haka ake buƙatar almajirai musulmai masu karantarwa su zama, mu riƙa ƙoƙarin koyi da Qur'ani, muna tsabbaka umarnin Qur'ani a cikin ayyukanmu. Ba za mu zama kamar mala'iku ba, za mu yi kuskure, amma kada mu fada ga aikata haramun. Kada a ji ana maganan ciwa ciwon kuɗin sata a ji sunan mai da'awa a ciki. Kada a ji ana maganan cin hanci a ji mai da'awa a ciki, mai karantar da addini. Kada a ji ana maganan cin amanan al'umma a samu aran ma da hannunsa a ciki, wannan kuma barna ta auku. Wajibi ne zama waɗannan ayyukan masu da'awa su zama model, abun koyi a cikin al'umma, masu dogaro da kansu, masu sana'a ne da neman halal, sun dogara ga kansu, ya zama duk abin da suke cewa a aikata, to aikinsu yana kwatanta dacewa da abin da bakin suke faɗa. Wannan shine abin da Qur'ani yake mana wasiya. A lokacin da mai da'awa ya zama abin da ya karanta bai aiki da shi ba, idan ana masa azaba a wuta, hadisin Bukhari, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce ƴan wuta suna zuwa kallon azabar da ake yi mai ilimi idan bai aiki da ilimin sa ba. Annabi ya ce innahu yu'ta bir rajul fatantaliqu aqtabu batnihi fayaduru kama yaduru al-himar. Annabi ya ce za a zo da dan wuta wanda yake da ilimi, wanda yayi wa'azi ko ya karantar ko yayi kutubar juma'a ko yake amsa fatawa ko yake karantar da Qur'ani ko hadisi ko fiqh, sai a cire hanjin cikin sa. Annabi ya ce sai a riƙa daurawa a jikin wuta, ana daurewa, sai ya riƙa burgima, inji manzon Allah, kamar yadda jaki yake burgima a cikin turbaya. Annabi ya ce sai ɗan wuta da suke cikin azaba sai su taho kallo. Kai ka ji ko wutan lahira aka ce wanda ke wuta na kallo, ai al'amarin abin mamaki ne. To bare wutan lahira wacce take ta ninka ta duniya nawa hadisi ya ce? Na wutan lahira, ƴar autar wutan lahira ta ninka mafi zafin wutar duniya sau 70. Wutar duniya wacce tafi kowace zafi da ake narka ta da dalma, to ƴar autar wutar lahira ta ninka wannan 70. Ba kawai wuta da muke hurawa a gida da ice ba ko gas kuka, ana magana akan irin volcanic eruption ɗin nan ne fa, wanda ke fitowa a dutse, kana ga wuta tana fitowa, ana aman aman wuta a nan ta kaman dalma. To ƴar autar wutar lahira ta ninka wannan sau 70. Amma annabi ya ce ana yi wa wanda ya karantar da al'umma bai aiki da karatunsa azaba. Annabi ya ce ɗan wuta ya ji tami'una suna taruwa suna kallon azabar Allah subhanahu wataala yake masa.
Afala ta'qiluna? Allah ya ce ba za ku astu ba. Allah ya ba mu ikon astu ba. Bismillah.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Ci gaba, ci gaba.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala da haƙuri, wassala da kuma yin sallah. Wa innaha, lalle ita sallah, lakabiratun, al'amari ne mai tsanani, illa alal khashi'ina, sai ga mutane da suke da tsoron Allah subhanahu wata'ala wanda ya gina akan ilimi a zukatansu. Ni da ku Allah ya samu a ciki. Wannan aya tana umarni ne zuwa ga dukkan musulmai masu imani, muminai, ba ta keɓanta ne akan Banu Isra'ila ba, bal ma tana Ƙur'ani yanzu ya dawo da akalan magana zuwa gare mu ne mu musulmai. Allah subhanahu wata'ala ya ce wasta'inu, ku nemi taimakon Allah, shine talabul aun. Idan kana so Allah ya taimake ka, to ka riƙe ababe guda biyu. Na farko shine bisabr, da haƙuri. Na biyu wassala, da kuma yin sallah. Waɗannan ababe guda biyu suna da matuƙar muhimmanci wajen neman taimakon Allah subhanahu wataala akan dukkan alkhairi da kake nema. Menene haƙuri? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi da sana Madarijus Salikin da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah cikin sharha na Riyadus Salihin sun ba mu ta'arifi, definition, bayanin menene ma'anan haƙuri. Saboda haƙuri a shari'a yakan saba da ma'anan haƙuri a wajen Bahaushe. Wani lokaci kishiyar haƙuri ne sai Bahaushe ce ayi haƙuri, kuma bayan wannan abin da ya ce ayi haƙuri, kishiyar haƙurin ne. To shi yasa ma'anan haƙuri a musulunci daban da ma'anan haƙuri wani lokaci a wurin malam Bahaushe. So dole mu fahimci mai musulunci yake nufi da haƙuri, ba mu yi aiki da harshen da muke magana da shi na Hausa mu riƙa fassara haƙuri yadda malam Bahaushe ya kalli kalman haƙuri ba. Kalman haƙuri a musulunci shine habasun nafs ala thalathati umuri, shine ka tarbiyyantar da kanka akan wasu manya-manyan ayyuka guda uku. Na farko shine habasun nafs ala ta'ati Allah azza wa jal, li'anna ta'atahu thaqila ala an-nafs wal badan. Mu haƙurtar da kanmu, mu tarbiyyantar da kanmu akan yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya, saboda yi masa biyayya na da tsanani wani lokaci akan rai da gangan jiki. Daga kayi yunkurin zaka bauta wa Allah sai ka ji shedan ya kashe maka jiki. To ka ci gaba da bin Allah da masa biyayya, wannan shine ka samu ɓangaren haƙuri ɗaya a cikin guda uku. Kaman tashi kai sallah, kaman ba da zakka, kaman ciyarwa fi sabilillahi, kaman yin aikin hajji, duk waɗannan ayyuka ne da Allah ya wajabta mana mu riƙa yin su. Amma idan rai zai yi, shedan baya barin mutum yayi, sai ya fi ƙarfin shedan tukunna.
A duk lokacin da zaka tashi ka bauta Allah, ko baccin rana kake a lokacin, in dai Allah ya taimake ka ka ji kiran sallah, time din da zaka miƙe baccin yafi kowanne daɗi a rayuwa. A daidai lokacin da zaka so ka yanke yafi daɗi. Amma lokacin da lokacin muhtarin sallah ya fita, idan zaka farka tashin yafi komai sauƙi. Me yasa da yake da wahala? Saboda lokacin shedan ya danne ka. Yanzu me yasa yake da sauƙi? Saboda shedan ya rabu da kai, ya san ya gama da kai a wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. To shi yasa bin Allah yana da wahala. Sai na biyu, habasun nafs an maharimillah. Dole ka tarbiyantar da kanka wajen nisantar sabon Allah. Dukkan abin da Allah ya haramtar a bisa ga ɗabi'ar halittar zuciyar ɗan adam yadda take bisa ga tarbiyyar shedan ya fi daɗi. Shi yasa matar da ke layi na zina ta fi matar da ke gidan mutum daraja a wurinsa. Amma wanda ya san matarsa ta fi daraja shine mai imani da Allah. Wani zai je yana biyan kuɗi yana zina, idan sayarwa za a yi, matarsa da ke gida za ta sayi wannan karuwar sau 10, amma ta gidan tun da halal ne ba ta burge shi, ta layi kuma tana burge shi. Saboda haka ɗabi'ar ɗan adam take haramun ke burgewa. So dole ka yi haƙuri wajen nisan da abin da Allah ya haramtar. Kuɗi na haramun ya zo gaba gare ka, sai ka yi haƙuri ka ɗauke kai, saboda in ka cuta ne sai ka ɗauke kanka. Matar haramun sai ka ɗauke kanka, giya haramun ne sai ka rabu da shi. Duk abin da Allah ya haramta sai ka nisanta. Wannan shine haƙuri na biyu. Sai haƙuri na uku shine as-sabr aw habasun nafs ala aqdarillah. Yin haƙuri akan abin da Allah ya kaddara mai daɗi kuma da daɗi daga wurin Allah ne. Ba zai yi kawai dan kayi aure motar ka tayi hatsari amma gobara sai ka ce matar mai farar kafa ne, sai ka ce ka sallame ta, wannan matar mai farar kafa ne. Ko kuma zaka je wajen wani mai duba ya duba maka, in yana duba ya duba wa kanka mana, sai ya tsaya yana duba maka ka bashi kuɗi. So kula ga wannan kaddara, mu karɓan kaddara musamman mai tsanani sai mai haƙuri yake iya yin ta. Nisantar sabon Allah sai mai haƙuri ke iya nisanta. Za ka ma'anar haƙuri na farko shine abin Allah, duk abin da Allah ya ce a yi muyi. In za ka yi zakka ƙarshen shekara sai ka ga sai ka daure. Idan ka buga a calculator ka duba sai ka ga 1 over 40, kai kuɗin fa da yawa, sai ka ji wani haka gaban ka ya faɗi. Dole a yi haka Allah ya ce, don shi ya baka kuɗin. In ka yi yin zakka gobe sai ya fada kuɗin gaba ɗaya zai iya yi. Haƙuri wajen sabon Allah yana da wahala, musamman sabon Allah da ake neman ka da shi. Yau muna cikin zamanin da nisantar sabon Allah fi kowanne wahala. Da mai sabon Allah ke nema, amma yanzu idan za ka tsaya a bakin hanya a nan Abuja, kana tsaye mace ke zuwa take gayyatan ka ka zo ka yi sabon Allah da ita. In kana ɗaki har ɗaki ake bin ka ana knocking a hotel ko kana buƙatar sabon Allah, wannan fa sai mai imani ya kauce. Amma wani sai ya saba wa Allah tukunne yake iya gane fa ashe ya fara cikin kazanta. Shi yasa nisantan sabon Allah yana da wahala. Wannan abin da ke bayyana maka, Sheikhul Islam rahimahullah ya duba jarrabawan da Allah ya yi wa Annabi Yusuf da yawa. Mu duba an jefa shi a rijiya, an ce ya halaka, an ce kura ta cinye shi, an sai da shi ya zauna a matsayin bawa, yayi bauta annabin Allah. Ya za bayan nan ya je gidan sarki ya zauna, matar sarki ta nemi shi da zina, ya ƙi yin zinan, ta masharri akan ya nemi zina da ita, aka kai shi gidan yari aka kulle shi a prison ya yi rayuwa. Duk jarrabawa ne bayan jarrabawa. Da ya tara waɗannan, Shekul Islam rahimahullah ya ce wata jarraba ta fi girma da fadawa rijiya da zaman gidan yari da neman zina, wace jarrabawa ta fi girma wanda Annabi Yusuf ya ce? Ya ce wacce da fi girma din shine matar sarki ta nemi da sabon Allah bai yi ba, ita tafi kowace girma. Me dalili? Ya ce ai wanda ya fada rijiya ai kaddara ta riga ta faru, baka da zaɓi. Wanda aka kai gidan yari ai ya riga ya faru, amma zinan nan kuma yana da ikon yayi sai yaki, kuma akan yaƙi ya tafi gidan yari. Yace to duk jarraba wanda take kana da zaɓin kai ko ka bari, sai ka daure ba kai ba, ya ce ya fi kowace girman jarrabawa. Saboda fadawa rijiya ai babu zaɓi. Cewa ka je gidan yari baka da zaɓi ba abu ne aka baka zaɓi kace bari zaɓi kaza ba, amma yin zina kuma fa yana da iko. Yace rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Yace na je gidan maza gidan yari in zauna yafi alheri da saba wa Allah subhanahu wataala. Inda matasan yanzu ne ana faɗa ba zai yi magana shi ai ad-daruratu bihul mahzurati, shi zai saban Allah kuma ya faɗa ba ya ce ai darura ne in ban yi ba za a mun sharri. Babu dalili ba ne, matashi yake amma ya ce gare je gidan yari. Shi yasa a nemi mutum da sabon Allah ya daure bai yi ba yana ɗaukaka darajar sauran Allah subhanahu wataala. Ka duba hadisin Bukhari da Muslim, sab'atun yadhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Yace wa rajulun da adkum ra'atun zatu mansabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah rabbal alamin. Mutumin da mace mai kyau da daraja ta kira shi ga zine ce ni ina tsoron Allah ba zan yi ba. Mutum da za su iya cin jaraba wannan. Shi wannan fa shine haƙuri na biyu.
Sai na uku akan kaddara, duk abin da ya faru gare mu ce daga Allah ne. La yusibana illa ma kataballahu lana. Babu abin da zai faru gare mu sai abin da Allah ya kaddara mana. Ba mutumin da isa duk duniya ya kara maka minti ne, babu wanda zai rage maka. Ajalinka Allah ne ya rubuta, bai ba wa dan adam ba, shi yake da control akai. Ba mutumin da zai maka barazana da kashe kai baka tsoro, saboda Allah subhanahu wataala ke riƙe da ranka. Ba mutumin da ya sa maka barazana mu ne masu kuɗi za mu talautar da kai, Allah ke azurtawa ke talautarwa. Duk waɗannan ababe Allah bai ba wa ɗan adam ba. Abin da kake buƙata ka more rayuwar duniya ko ka shiga aljanna, duka suna hannun Allah, shi yake bayarwa. So da ka ɗan adam da kita ba zai baka ba, shi ma Allah yake bashi. Kwantar da hankalinka, nema a wurin da aka bashi, shi da hankalinka ya kwanta. Wannan duka haƙuri ne akan kaddara. Shi yasa Allah ya ce ku nemi taimako na da haƙuri. Waɗannan duka guda uku: ku nemi taimako na wajen bin umarni na kenan, ku nemi taimako na wajen nisantan saba min, ku nemi taimako na wajen duk abin da ya faru gare ku a na rayuwa mai daɗi ko mara daɗi, ku ce daga Allah subhanahu wata'ala ne. Masu haƙuri, Qur'ani ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Mai haƙuri ne Allah yake ba shi lada a lahira ko irgawa ba a yi. Ana irga ladan sallah, ana irga ladan kaza da kaza, amma mai haƙuri Allah ya ce ladansa ba ma irgawa. Kuma masu haƙuri ne fa aka musu salati. Allah ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtaduna. Dan adam ba annabi ba, Sheikh Munajjid ya ce babu inda Allah ya yabi dan adam da daraja kamar wannan aya. Sune masu haƙuri, ya ce ulaika alaihim salawatun. Kai ka ji salati, waɗannan salati Allah yake musu, salatun wa rahama, ulaika alaihim salawatun min rabbihim, kuma daga wurin Allah fa salatin ba dan adam ba, Allah ne yake salatin. Wa rahama, kuma Allah ya ce zai musu rahama. Na uku kuma ya ce wa ulaika humul muhtadun, su ne shiryayyu. Ina ka taba jin dan adam ba annabi ba an masa wannan daraja a ce Allah yana mar salati? Saboda me? Sai ce wa bashiris sabirin, su ne masu haƙuri. Shi yasa idan muna neman Allah ya taimake mu akan duk alheri da muke yi, to mu riƙe wannan haƙuri uku: mu yi tabin Allah da daɗi babu daɗi. Na biyu, mu nisanci sabon Allah duk yadda yake burge jama'a, kada ya burge mu. Na uku, mu masu haƙuri duk abin da Allah ya kaddara mana a rayuwa na jinya ko talauci ko kuncin rayuwa ko rashin aikin yi, mu riƙe Allah, kar jarraba ta samu bar Allah mu koma zuwa ga tsafi ko bokanci ko mu riƙa filin akwai ɗan adam da zai mana wani ba Allah ba. Mu riƙe Allah, shine as-sabr, haƙuri kenan. Sai ku riƙe haƙuri. Na biyu ce wasala, da kuma yin sallah. Yin sallah ma na daga cikin abin da ke jawo mutane alheri a wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa hadisi a cikin Musnad na Imam Ahmad rahimahullah, manzon Allah idan abu ya dame shi, idza hazabahu amran fazi'a ila salah, daga wani abu ya dame shi sai ya alwala ya sallar nafila. Shi yasa na da muhimmanci in kana cikin damuwa ka riƙe sallah kuma ka dage da yin sallar nafila. In confusion ya maka yawa, tension yayi yawa, sai kai alwala, sai ka je kai nafila raka'a biyu, kai addu'a, ka gode wa Allah akan ni'imomin da ya maka, kai addu'a ka roƙe shi ya baka mafita. Yin sallah akwai alkhairi da yawa a ciki. Kuma Allah ya ce mu nemi taimako da yin sallah, don a lokacin sallah malamai suka ce akwai sanya goshi a ƙasa. Idan kai sujada babu lokacin da kake da kusanci da Allah kamar lokacin. Shi yasa al-musalli yunaji rabba, kana sallah kana gana da Allah, kuma aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid, kamar yadda hadisin Bukhari ya kawo. Kana sa goshi a ƙasa, to yanzu tsakaninka da Allah babu shamaki, kai tsaye kake isar da sako zuwa ga Allah, ba sai mala'iku sun tsaya rubuta sun mika ba. Allah subhanahu wataala kai tsaye yake karɓan addu'o'inka lokacin da ka sa goshinka a ƙasa. Sai za ka ce ku riƙe sallah, ku riƙa sa goshi a ƙasa kuna addu'a. Kuma hadisi ya ce in kuna addu'a a sujada fa qamnu ayyusajaba lakum. Ka riƙa gamsar da kanka abin da ka roƙa Allah ya baka, kar ka riƙa kokwanton ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Na daga cikin fa'idar sallah, tana taimaka mana wajen haƙuri da kuma taimakon mu akan zama na ƙwarai. Shi yasa Allah ya kira cewa inna salata tanha anil fashai wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Ita sallah tana hana alfasha da munkari. Da wannan Sheikh Uthaymeen rahimahullah yake cewa mu riƙa yin as-sala bil qalbi la as-sala bil jawarih. Shine mu riƙa sallah da zuciyar mu ba sallah da gangan jiki ba. Yau mafiya yawa da gangan jiki ake sallah. Yana sallar zai hamma, zai duba agogonsa, zai gyara aljihunsa, duk wannan yana yi. Zai yi waiwaye ya ga me ke motsi, saboda da gangan jiki muke yi. Amma waɗanda suke sallah da zuciya, gangan jikin ma suna manta ina yake ne. Gangan jikinsu sai su manta yana wane wuri ne gangan jikin nasu gaba ɗaya. Urwa rahmatullahi alaihi tabi'i ne, yayi ciwon kakkare yana sallah. Akai akai a yanke ya tsattaki, ya ki yadda. Ciwo yayi tsanani, aka tambayi matarsa in ta amince idan yana bacci za a zo a yanke ya don in ba a yanke ya ba zai wahala ya samu sauƙi.
Sai ta ce in yana bacci ba zai kai yanke yatsarsa bai sani ba, yaushe za a yanke yatsarsa bai sani ba? Ta ce sai dai in yana sallah. In ya tsaya yana sallah, ta ce ina da yaƙinin za a zo a yanke yatsarsa bai san an yanke ta ba, saboda zuciyarsa na wurin Allah. Kuma haka aka yi, ya rasa yatsar a cikin sallah bai san ya yanke ya rasa ta ba, sai bayan ya idar da sallah sai ce a me ya faru da hannunsa, amma yana sallah bai san ya faru ba. To kaddare yanzu ba wai yanke yatsa ba, ka dangare kawai kana sallah ya shiga wannan ka ko rigar ka. Ka'ida idan kana sallah da zuciyarka sai ka'idar sai ka gani ashe akwai kadangare. Shine sallah da zuciya. To mu yanzu sallar da gangan jiki muke ba da zuciya ba. Shi yasa za ka ga sallar ba ta hana alfasha, saboda alfasha shine zina da dukkan kaba'iri, wal munkar kuma shine shirka. So riko da sallah ta hakika, Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala ya ce in kai riko da sallah na hakika yana takaita mutum sabon Allah subhanahu wataala. Duk wani abin da shedan ke sa ya burge ka sai daina. Saboda me? Saboda kai riko da sallah na hakika. Shi yasa Allah ya ce mu riƙa neman taimakon sa, mu zama masu haƙuri guda uku nan, na biyu da kuma yin sallah da yin addu'a lokacin da muke sallah da. Sai Allah ya ce wa innaha, lalle ita, lakabiratun, tana da tsanani yin salloli guda biyar, illa alal khashi'ina, sai ga mutane masu khushu'i da suke jin tsoron Allah da ilimi. Wani yanzu ba zai iya salloli guda biyar ba, zai iya zama a gindin talabijin ya kalli BBC World awa 5 ko hamma bai ba, amma daga ya fara tada ya kama zai fara hamma, Allahu akbar, Allah ya yana da baki, daga ya fara to a matsalar take aukuwa. Shi yasa daga liman yayi wai sallar azhar idan aka yi minti 10 wani zai yana bambami, sallar azhar minti 10, minti 10 kamar muna kiyamul laili. Ba haka mutane suke ba. Huzaifa yake cewa kanat salatu dhuhr tuqam fa yadhhabu adh-dhahi ila al-baqi wa yaqdi hajatahu wa yarji ila ahlihi wa yatawadda wa yudrika an-nabi fi rak'ati al-ula mimma yutiru. Yace Huzaifa ya ce ana sai da sallar azhar, muna garin Madina, sai mu je bayan makabartan Baki wanda yanzu ya zama cikin gari, sai mutum ya je ya tsuguna saboda ba su da banɗaki da a gidajensu. In ya biya buƙata sai ya zo gida, sai ya alwala, ya sarki ya alwala, sai ya zo ya samu annabi a raka farko bai ruku'i ba. To duk yanzu ba mu da wannan hakurin. Komai na duniya za mu je mitin daga isha zuwa asuba, amma sallah minti 15 sai kaga an fara samun yan kwamiti, yayi liman ke tsawaita mana sallah ne, minti 15 ba aka yi sallan nan ba, me ke faruwa ne? To sai kaga ana ta shiga cikin matsala. Ganawa fa kake da Allah, akwai time da ya dace ka samu peace of mind da ya wuce wannan? Babu shi, amma ba mu da wannan hakurin. Na'am.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Alladina, su wannan mu'minan da aka ce su riƙa neman taimakon Allah a cikin dukkan al'amarin duniyarsu ko lahirarsu da sallah da haƙuri, Allah ya ce su ne yazunnuna, wanda suke da yaƙinin annahum, lalle su, mulaqu rabbihim, za su gamu da mahaliccinsu Allah subhanahu wata'ala, wa annahum, kuma lalle su, ilaihi, zuwa gare shi, raji'una, suke komawa. Alladina su ne waɗanda yazunnuna. Kalmar zannu asali a wajen Bahaushe sai ce zato, amma a Qur'ani zato, kalmar zannu na zuwa da ma'anan yaqini. Kuma Ibn Abbas ya ce a nan azzannu ay al-yaqini ne, ay alladina tayaqqanu, wanda suke da yaqini na haƙiƙa cewa za su gamu da Allah subhanahu wataala. Kada ka ce wanda suke zaton gamuwa da Allah, they are certain akan za su gamu da Allah subhanahu wataala. A wurare da dama Qur'ani ya yake da kalmar azzannu yana nufin al-yaqin. Babu laifi a ran maka ba mu koda misalai guda biyu a Qur'ani. Na farko cikin suratul Tauba, wa ala salatati alladhina khulifu.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Wa ala salatati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ard, mutane uku da manzon Allah ya juya musu baya akan sun ki zuwa yaƙin Tabuka, akwai Ka'ab bin Malik da Murara da kuma Hilal, su uku nan har Allah ya ce kasa ta musu kunci, wa zannu annahum la malja'a min Allah illa ilayhi, wa zannu ay wa tayaqqanu ne, suka samu yaqinin fa babu mafita, babu matsira daga wurin Allah sai zuwa gare shi. To kaga a nan azzannu ay al-yaqin ne. Sai cikin suratul Kahfi da Allah ya ce wa ra'al mujrimuna an-nara fa zannu annahum
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Ranar kiyama Allah ya ce wa ra'al mujrimuna an-nara, kafirai za a kawo su bakin wuta su ganta, a ce a duniya kun ce wuta ƙarya ne, to yanzu wannan ma ƙarya ne? Alaysa hadha bil haqq, wannan ma ba gaskiya ba ne? Shine Allah ya ce idan suka gani fa zannu annahum muwaqi'u ay wa tayaqqanu, sai suka samu yaqinin dole yanzu sai an shiga ciki. So wannan azzannu shine al-yaqin. So a nan Allah ya yi yabo ga masu imani, ni da ku Allah ya samu a ciki. Allazina su ne waɗanda yazunnuna, suke da yaqinin annahum mulaqu rabbihim, za su gamu da Allah. Jama'a, yana cin abin da muka rasa a yau shine yaqini. Muna musulunci amma ba kowa yake da yaqinin duk abin da ya karanta haka ba ne. Wannan shi yasa musuluncin wani baya baka sha'awa. Babban abin da ya taimaki sahabbai shine yaqini. Duk abin da suka karanta a Qur'ani ko hadisi sun san haka ne. Manzon Allah fa yaki ake. Wani sahabi yana riƙe da dabino a hannunsa a hadisin Bukhari, sai ya ce ya Rasulullah, ma za ta qulu in zahabtu wa qataltu hatta qutiltu? Yanzu annabi, idan naje can ana yaƙin, naje na taimaki musulunci har na mutu, me zan yi? Annabi ya ce kana aljanna. Bai gama cin dabinon ba sai ya watsar, ya tafi wurin yaƙin kuma ya shahada. Annabi ce na gan shi aljanna. Wannan shine yaqini, abin da yake karanci kenan a yau. A wurin aka gaya masa amma zuciyarsa ta yarda. So dole idan kana so ka dandane daɗin musulunci sai da yaqini. Duk abin da Allah ya faɗa ka yarda da shi fiye da yadda ka ga masallacin Annur, saboda imaninka da Allah ka san yaqinin ya fi gina masallacin. So da haka imaninka da Allah shi yasa yaqini mataki uku ne: akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqini, akwai haqqul yaqini. To haqqul yaqini shine kololuwar yaqini, wanda ba ka da kokonto akan duk maganar Allah subhanahu wataala. Duk abin da yin halitta ya faɗa ka san gaskiya ne. Shine alladina yazunnuna. Idan kana son jin daɗin musulunci, to ka riƙa roƙon Allah yaqini, kaga ka samu yaqini na hakika, za ka ga abin mamaki. Ya zama duk abin da Allah ya faɗa ko na sakan ɗaya kokonto baya zuwa kusa da shi. Duk abin da fiyayyen halitta ya faɗa ko na sakan ɗaya kokonto bai zuwa kusa da shi, to zaka ji ɗanɗano daɗin musulunci. Shine ta'amul iman. Zaka riƙa jin imanin ka yafi zuma zaki. Amma in dai da kokonto, to duk umarnin Allah sai zaka ce ka riƙa kokonto, to kuma kar ma ne kaza kuma ba kaza ba. Duk abin da Allah ya faɗa haka ne, babu ɗaya da zai warware. Ai ko a yanzu dattijon arziki baya magana biyu, ɗaya yake yi. In ka je neman aure ya ce na baka, duk inda aka je ba zai fasa ba. To bare Allah subhanahu wataala da ya halicce ka, ya halicce ta, ya halicce dattijon arzikin. To haka su da haka alladina yazunnuna, suna da yaqinin annahum lalle su mulaqu rabbihim, za su gamu da Allah. Mu dage mu nemi yaqini, mu riƙa roƙon Allah ya kara mana yaqini, mu gaskatar da kanmu cewa Allah baya warware alƙawarinsa. Wa annahum, kuma lalle su masu imani, ilaihi, zuwa ga Allah, raji'una, suke komawa. Ilaihi yarji'u al-amru kullu, dukkan al'amari zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yake komawa. Don haka mu dage mu samu yaƙini. Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa da haƙuri a rayuwa, ya mana baiwa da riko da sallah, musamman wajen neman taimakon Allah subhanahu wata'ala, ya kuma ba mu yaƙini a cikin imaninmu, ya ba mu ikon aiki da abubuwa da muke karantawa, ya samu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala.